Jama'a, assalamu alaikum. Ya kamar yadda kuka sani, sunana Alpha Charles Borno, malamar mata. A da can na saba yin magana akan 'yan lesbian, almost all my videos is about lesbians. Masu tambaya na, "Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian? Alpha, me yasa kika daina magana akan lesbian?" Mata masu neman mata 'yan uwansu, yau ma zan taɓa ku. Wai a ce mace kina neman mace 'yar uwanki. Da farko dai sun haɗa min setup ne a kama ni a mun duka, a nuna wa duniya cewa ni ma ina lesbian, to the extent that sun ce they will force me in yi lesbian, a mun video su nuna wa duniya cewa ni da nake zagin su, ni ma abin da nake aikatawa kenan. Sai Allah ya sa mutum ɗaya a cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa, "Alpha, an ce za ki kawo magani wuri kaza a cikin Kaduna." A cikin Kaduna, kuma daga Kano suka zo. Can you even imagine? Sun biya kuɗin mota daga Kano zuwa Kaduna don su zo su ci mutunci na. Sai Allah ya sa ɗaya daga cikinsu ta using private number ta kira ni, ta sanar da ni cewa ga abin da yake tafiya, which I reported the case, kuma aka je aka samu eh, haka ne. Da namiji aka haɗa bakin ya kira ni, ya ce min ai yana samun matsala da matarsa ta wurin yin jima'i, wace tsiya da wace tsiya. Akwai wata kasko na tsuguni, lokacin da na tallata ya nuna suna bukatanta. Aka ce to shi kenan zan sai ya nuna min cewa ya matan shi din baya barinta ta fita, zan iya kawo musu maganin gida. Sai na ce gaskiya bana delivery da kaina. Wai an kawo da wasu, in ya so zai selecting. To the extent that ya tura min 10,000 naira akan idan na zo zai bani sauran cikon balance ina, not knowing that it was a trap. Sai kuma da shike Allah ba a zalumin bawansa bane, zan kauce ma wannan shirin nasu. Sai gashi ɗaya daga cikin su ta kira ta exposing ɗinsu. I don't know, but the girl, based on what I see, watakila yarinyan ta ga bai dace amma haka bane, ko kuma kawai Allah ya sa tana ƙaunata ne. Ba wai na ce tana ƙaunata ta yi lesbian da ni ba fa, kun san ku mutane da fassara. Watakila tana ƙaunata ne shi ya sa ta yi hakan. To kun ga, my life is more important than any other thing. Amma da ƙafafuna na dawo. Mata masu neman mata 'yan uwansu, wai aka ce a za a iya gane mace da take yin lesbian? An ce duk mace da take sa leg chain a kafa ko bead a kafa ko zobe a kafa tana yin lesbian. Ta yanzu dai mata mun so yin ado, muna da bala'in son yin ado. Zaka ga yarinya tana saka, don ko kwanaki ina sa sarkar kafa, naga idan na yi bidiyo ai ta mun magana, wai me yasa kike son sa sarka a kafanki? To all their belief is that duk mace da take sa sarka a kafanta tana yin lesbian. A'a, ba kowace mace da take sa sarka ba, wasu suna sakawa don kwalliya ne. Zobe ne dai ban yarda da wannan ba, ban yarda da shi ba. Idan har mace tana sa zobe a kafanta, yar lesbian ne. And they have their own signs. Akwai wata kalma, what's that kalma da suke faɗa? "Ke tamu ce? A'a, ke tamu ce," something like that dai. Su sun sanya suke approaching junansu, sun san ya suke approaching junansu. Kwanaki na yi video na ce ina zama da 'yan matan da suke lesbian, na sha zagi, an ta zagi na. Ba ku fahimce ni ba. Idan mutum yana da banzan hali, that doesn't mean zan fita in bar rayuwanta. What if tare muka tashi tun yaranta, muna abokai? Abin da na sani shine kawai shi ni ba abin da zai sa in nemi mace yar uwata, dan mace bata da abin da namiji zai bani. Amma a ce an yi ki zankaɗeɗiyar mace, in nonuwa ne kina da shi, in ma can ƙasa ne kina gyarawa, sai a ce wai mace ne ke neman ki. Ke a ganin ki rayuwar nan ya dace da ke? Tambaya ɗaya da zan muku shine, idan kika zo kika yi aure, kika haihu, sai kika find out that this is what your daughter is doing. Idan baki samu ya mace ba, kika zo kika haifi namiji, kika ji ai namijin nan yana neman namiji dan uwan shi, how are you going to feel? Because it's real. Mata na neman mata yan uwansu nowadays, maza ma na neman maza yan uwansu. But Babu addinin da yadda cewa mace ta nemi 'yar uwanta mace, namiji shi ma ya nemi ɗan uwansa namiji. That's what I'm trying to say. So mata masu neman mata 'yan uwansu da maza masu neman maza 'yan uwansu. Aka ce in gaya muku, idan ba ku daina ba, idan kuka mutu, can ƙasa ƙasan nan zai yi tsutsa. Zai yi tsutsa. Wata yarinya sunanta Sa'a, ita ta ce in sanar da ku wannan cewa idan ba ku tuba ba, idan ba ku daina lesbian ba, sai kun mutu, can ƙasa ƙasan nan zai cika da tsutsa, sai an rasa wayanda za su muku wanka. Mata masu neman mata yawansu ba rayuwar da ya dace da mu bane. Shi yasa kullum ina gaya muku cewa ni na gwammaci in ga mace tana iskanci idan maza take bi. At least maybe tana da reason ɗinta, don akwai karuwar da bata da option, shi yasa ta fara yin karuwanci. Bata da wani option da ta nemi mace yar uwanta, sai ta zaɓi ta yi karuwanci, tunda jikinta ne za ta samu kanta kuɗi. Kun ga haka kawai dan na fito, ni ba sana'ar da nake ba, zan fito in dinga ce mata ai karu ke karuwa bane, ke iska. Bana da wannan mind din. So mata, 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 mu rage. Allah ya shirya mu ga baki ɗaya. Muta lafiya.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Na ƙara dawo muku da wani sabon haɗi mai suna ruwan jagab. Na san yanzu wasu suna cewa me ɗin ruwan jagab, me ɗin ruwan jagab. Wannan sabon haɗi ne da yake gamsar da maza da mata yayin zamantakewan aure. Kuma wannan ruwan jagab ɗin, mai gida zai iya riƙe ki tun ƙarfe 7 sai asuba. Daga tashi a nemi Dettol da bagaruwa. Ma'anar ruwan jagab shine in ba ki da ni'ima, irin me ake ce mishi, irin ki ga mace tana irin kawo ruwa a gabanta haka kafin su kwanta tare da mijinta. Wannan magani yana ƙara sa mace ni'ima ba ɗan kaɗan ba. Kuma bayan haka, duk irin matsalolinki akan irin zamanki da mijinki ko wani abu, insha Allahu wannan zai share miki hawaye. Kuma bayan haka, wannan magani ruwan jagab da kuke ji ina ce muku ruwan jagab, ruwan jagab, insha Allahu ko da kina da irin bushewar gaban nan ne, wallahi in mijinki yana sex da ke, yana irin haƙurin nan, yana cewa baki da ruwa ko nema, to wallahi kika yi amfani da wannan ko kika neme ni kika samu wannan, to ni a rantsuwar musulmi da ne miki, to wallahi jagab zai ji shi kuma ya amsa sunan shi maganin. Daga ya ce miki ya dai, sai ki ce ruwan jagab. Magani ya aiki kenan. Kuma wasu matan ba su da haƙurin shan maganin mata. To domin maganin mata shi ke ƙara danƙon soyayya da zaman aure. Yau in mijinki yana aiki a garin da yana tazara ne tsakanin ke da shi, kafin ya zo sai ya irin awa wajen irin 10 wani abu kafin ya zo inda ke, irin awa 7, 8 ko kafin haka. Shi bai ƙi ba jinin ciwa ƙarshe ma in ma kina mishi nacin ya maida ki inda yake aiki, yaƙi. To akan wa'innan haɗe-haɗen magungunan da kike sha, wallahi ɓirin zai ce miki tashi mu je. Ko biki san da wata ma alherin ba zai ce miki gashi. Ni dai ba cika baki ba, kar in cika ku da wata surutu. Amma sai an yi sannan aka san daidai. Insha Allahu duk wacce ta neme ni, to matsalolinta sun kau. Kuma baki ba ƙara zubar da hawaye akan irin wa'innan abubuwa gare ki da mijinki. Insha Allahu ruwan jagab, ruwan jagab, tunda ke da ji an ce ruwan jagab, kin san cewa fitar da ruwa ne. Ko da kina fama da bushewar gaba, ko da kina fama da bushewar gaba, in dai kika yi amfani da wannan, to aikin gama ya gama, ni'ima fam wallahi. Domin wallahi tallahi ko irin wannan period da mace ke yi, in dai time yayi kina yi, to shi zai ƙosa cewa ma da ma ana zuƙewa zai ji ya ƙosa ma akan cewa yayi yayi ya ɗiba jagab ɗin shi. Insha Allahu duk macen da ta same ni, to ba ita ba zubar da hawaye akan haka. Ku neme ni ku samu ruwan jagab da mafiyin ma haka ɗin. Insha Allahu ba ku ba hawaye. Akwai su kala kala.
Insha Allahu kuna bibiya ta, insha Allahu za ku same su kala-kala. Ga dai shi kuna kallo, hannun ga ina riƙe da ita ina nuna muku. Insha Allahu ba ku ba hawaye in dai da ni da ruwan jagab. Ma'assalam.